Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta, ni kuma Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna muna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Garkuwa kashi na 107. A hankali ta tura ƙofa tare da cewa, "Assalamu alaikum." Buɗe idon shi yayi tare da zuba mata su, murya can ƙasa yadda bata ji ba ya ce, "Wa alaikis salam." A zahiri kuma sai ya haɗa fuska tare da tsuke bakin shi. Matsuwa ta inda yake ta tare da cewa, "Ya shek, kai bacci ne?" Bai kula ta ba kuma bai ɗauke idon shi akan ta ba. Ƙara matso shi ta yi tare da zara hijabin ta ninke tana cewa, "Hamma Jabir, yau ba magana ne?" Bakin shi ya taɓe mata, wanda haka ya tabbatar mata yana fushi da ita ne, wanda ta san fushin bai rasa nasaba da yanda yake buƙaci da ita take kauce mishi ba. Ajiye hijabin ta yi a gefe, sannan ta ɗan matso gaban shi, yatsun kafar shi ta ɗan ja tare da cewa, "Nurul Hayat." Idan shi ya cire a kanta yana mai ji kamar ya rungume ta, fahimtar da fa gaske ne fushin ya sa ta ɗan hauro saman gadon. A hankali ta sunkuyo kan shi, ta bi tsawon shi, hannunta ta cusa cikin rigar tashi, ta fara mishi tausar tafiyar tsutsa ta gefe da gefen cikinsa. Kana ta haɗa fuskar shi da nata, a hankali ta kamo lips ɗin shi na ƙasa ta tsotsa tare da fidda sauti, "Ya shek, na tuba." Miƙa mai tsawo ya jin yadda take yin ƙasa da hannunta, kana ta haɗe bakin su guri ɗaya. Wani irin lasa lasa ta yi wa harshensa wanda ya sa ya ji shek ɗin shi ya amsa amo. Ya miƙe cike da zalama, da sauri ya ce, "Barni." Cikin raɗa ta ce, "Naƙi." Kanshi ya ɗan ɗago tare da tsare ta da ido, sai kuma ya tashi zaune yana riƙo hannunta jin tana kwance mishi zariyar wando. Da sauri ya ce, "Wai menene haka?" Cikin tura baki ta ce, "Abuna zan nema." Bai san lokacin da dariya ta kucce mishi ba ganin yadda ta yi maganar cikin dariya ya ce, "Abin naki kuma babu inda zaki nemo shi sai cikin nan." Ya ƙara magana tare da jawo ta jikin shi, ya rungume ta gangam yana kisan wuyanta. Cikin jin daɗi ya huce da kuma san fara shigar mishi da ra'ayin sarauta ta ce, "Mai martaba Lamido Jabir, Allah ya nuna min radda zaka mulki masarautar Joda, ka raba mu da duk wasu al'adu marasa kan gado." Cikin yi mata kallon shauƙi ya ce, "Yo, al'adun gidana ma aikin nuna ban isa in hana su ba, bare na masarautar Joda." Cikin cusa hannunta cikin ƙugun shi tare ta ce, "Al'adar gidanka kuma wace ta isa tafi ƙarfinka ka hana ta?" Hannun shi ya sa ya kunce igiyoyin da ke sarƙafe gaban rigarta. Murya can ƙasa ya ce, "Al'adar wai in mace ta haihu sai ta kwana 40 kafin ta bari mijinta ya kusance ta. Kullum a wahale nake kwana, ke ko a jikinki kina sane dai al'ada ce ba addini ba, amma kika taune mini haƙƙina." Da sauri ta ce, "To ai hakan ma al'adar masarautar Joda ne ni ya mini, ka sani ma." Ta ƙare magana cikin gimtse dariyarta na ƙaryar da ta yi na wai al'adar masarautar Joda sai bayan 40 za a koma turaka. Ta yi ƙarya ne kuma saboda ta samu ta ƙara cusa mishi tsanar al'adun da son kauda su. Aiko cikin ƙwafa ya ce, "Zancen banza, a wannan aikin jahilci ne, ya za a yi ni da matata kuma a ce sai wata al'adar masarautar Joda ta bani izini da damar kusantar ta?" Murmushi mai cike da ƙauna ta yi tare da cewa, "To ai shine muke fatan ka mulke mu ka kauda ire-iren waɗannan abubuwan." Ta yi magana tana kai bakinta gare shi, wani irin dogon numfashi ya ja tare da sa hannunsa duka biyu ya tallabe kanta tare da fidda sautin Aish sosai ta gigita shi da salon da ta san yana masifar su. Sai da ta ga ya gama narkewa ta ɗan janye kanta, kana ta rungume shi a hankali ta kai bakinta kusa da kunnen shi, murya can ƙasa ta ce, "Ya shakka mulki masarautar Joda dan Allah da manzansa don son samar da gyara." Cikin yanayin da bai san hali na duniyar da yake ciki ba ya ce, "To Aish." Da sauri ta ce, "Ka yi alkhairi." Jikin shi da muryarsa kaf na rawa ya ce, "Na yi ka yi alkawari." Da jikinsa da muryarsa kaf suna rawa ya ce, "Na yi alkawarin." Ai kuwa sai ta mirgina ta jikin shi da kyau.
Bayan ta cire rigarta, wani ɗan raunataccen ƙara ta saki saboda zafin da ta ji yayin ziyartarsa, wanda dole ta janye ta kwanta tare da cewa, "Ba zan iya ba." Jikin shi na rawa ya yi mata rumfa. Da sauri ta ɗan saki ƙara saboda ji ta yi kamar yau ta fara sanin namiji, don gyaran da Ummi da Mami da Umaima suka yi mata ya haɗa ta. Hannunta ta ɗan yarfa cikin raki ta ce, "Wai shoni." Cikin yanayin shiga duniyar maji daɗi ya Shek ya rinka sanya mata albarka. Cikin natsuwa cikin sararin samaniya, murya a narke ta ce, "Ya Shek, zaka mulki masarautar Joda ko?" Da sauri ya ce, "Eh ya Aish." Saboda yana gab da jin numfashinsa na shirin ɗaukewa in bai buɗe bakin shin ba. Bayan komai ya lafa ne sun yi wanka sun dawo suna kwance. Ajiyan zuciya mai nauyi ya sauke tare da shafa maran saka na a hankali ya ce, "Alhamdulillah, na ji sakayau." Sai kuma ya kai hannun shi bisa cikin ta tare da cewa, "Allah ya sa kanwa ko kanin Afrin ya kasantu." Cikin sauke numfashi ta ce, "Ai ni dai tunda ka yadda zaka mulki masarautar Joda, ko duk shekara zan haihu ba matsala." Da sauri ce, "To yaushe kuma muka yi haka da ke?" Cikin kwaɓa fuska ta ce, "Yanzu mana." Juya mata baya yana gyarawa Afrin kwanciya ya ce, "To ke wa ya ce miki alkawari a irin wannan lokacin yana aiki? Ai ko alƙalai ba sa amsar shaida da alƙawarin mai fataucin kayan daɗi." Da sauri ta ce, "Ya Shek, alƙawarin fakai." Jawo ta jikin shi tare da cewa, Kai sake wannan alƙawarin Ash, sake shi. Yo ai sai in ce miki na baki Makka da Madina ma a cikin wannan yanayin, ke baki san YMDG ba ne?" Dariyar da take danewa ne ta kubce mata, haka yasa ya lakaci hancin ta tare da cewa, "Ja'ira, wato dariya ma zaki man." A haka dai suka yi bacci liƙe da juna. Washe gari da asuba suna dawowa masallacin abban shi ya ce mishi wai yayi maza yayi maza fa ya fito su tafi, shi ɗaya ake jira. Sosai mamaki, ashe dama da gaske Lamido yake yau zai yi tafiyar. Bisa dole bisa umarnin iyayen shi ya fito suka tafi. Shatu na ta bashi baki ta takaicinsa ɗaya da aka hana shi tafiya da ita. Alhamdulillah, ya yi tafiyar kai takardun murabus ɗin da Lamido zai ya bashi mulki ga masarautun gargajiya na arewacin Najeriya. Gaba ɗaya sun yi na'am da haka, sun sa hannu. Duk da shi bai ma san takardun me ba ne don bai buɗe ba. Ran da ya isa masarautar su Umaima kuwa daɗi kamar zai kashe ta. Kwanan shi 10 ya gama zagaye kaf masarautun, ya dawo da sa hannun da buga hatimin dukkanin masarautun. Ko da ya dawo da Lamido ya gani sai da ya yi ƙwalla saboda zallan farin cikin ganin yadda ya samu haɗin kan kaf masarautar, har aka ƙara da yabawa sarki mai jiran gadon. Shi da Shatun kuwa a ranar suka tabbatar wa juna sun yi bege da kewar juna. Kasancewar ranar Alhamis ya dawo, tun a daren Shatu ke ta masa batun zuwa rugar Bani. To ya ce dai ba matsala, ran Asabar zai kai ta. Mami ma da Ummi da su Jalal duk sun ce za su je. Ba'ana kuwa zuwa yanzu gaba ɗaya ya zama wani irin al'ummar rugar Bani kuwa sun cika da mamakin ganin yadda ya sauya, jami'in sallah baya wuce shi. Ya yi sanyi, ya sauya kamar ba shi ba, abu kaɗan sai hawaye. Yau ma kamar kullum ya je ya samu Baffa a garkensa. Bayan ya gama magiyar a bashi shatinsa, Baffa ya babbashi haƙuri. Sai kawai ya jingina kan shi da jikin itacen da ke gefen shi, murya na rawa ce, "Zan sake barin Najeriya kuma tabbas da Shatu da duk dabbobinmu na rugar Bani zan yi awon gaba da su muddin ba ku dawo min da ita cikin lumana ba." Ya ƙara shi magana cikin alamun wai barazana zai mishi. Ganin yadda Baffa ya zuba mashi ido ne yasa ya ci gaba da cewa, "Wallahi Baffa, mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da mata in haƙura. Bayan mutuwa babu abin da zai raba ni da ita na bar shi. Tabbas zan sace ta saboda ita ce cikin cikon farin ciki na, mata ce burin duniya ta." Ya ƙare maganar hawaye na zuba. Kai Shek ya jinjina tare da cewa, "Da kuma ita zan yi maka tarko ka shiga hannuna, hukuma ta kama ka ta kadari." Shi kuwa Baffa da Baron shiru suka yi suna jin yadda sautin kukansa ke tashi. Washe gari ranar Asabar misalin ƙarfe 10 na safe tsaye suke gaba ɗayansu cikin shiga ta alfarma. Jalal da abokan shi sojoji mutum huɗu su motar su daban. Ya kuwa shi yake jan motar da kanshi. Shatu na gefen shi, Ummi da Mami Na baya. Saratu kuwa tana motar Anti Juwairiya da Yaya Jafar da yaransu. Jamil da Affan kuwa motar su ɗaya, a haka suka nufi rugar Bani. Ƙarfe 11 daidai na safe ta musu cikin rugar Banin cikin wani irin masifaffen zabura ba ana ya tashi zaune. Tare da kallon zoben azurfan da ke yatsan sawance irinta ya sa wa Shatu a yatsanta, wanda in suna kusa da juna za su yi ta yin haske. Wani irin dariya mai cike da jin daɗi ya yi tare da cewa, "Mata," ya faɗi yana mai miƙewa tsaye ya nufi ƙofar gida. Su kuwa a hankali suka yi fakin, cikin natsuwa suka fara fitowa. Ummi na rungume da Afrin 'yar wata 2, ta yi bulbul da ita gwanin burgewa da sha'awa. Ganin kanta yana kwance gashin kanta yana kwance lublub kamar ɗiyar Larabawa. Wasu irin tattausan kaya ne masu masifar kyau da taushi da tsada aka kimtsa ta a cikin rigar mai ɗan karen kyau. Yellow and pink color, wasu masu taushi, sai ɗan bandanan ta nashi mai kyau da aka sanya mata akan ta yi micif da shi. Sai safar kafar ta yellow, sai takalman ta pink. Kana towel ɗin da aka ninke ta ciki shi ma pink color. Sai wani irin fitinannen kamshi mai daɗin shaƙa da take yi. A hankali suka fito baki ɗayansu, ajiyar zuciya Mami da Shatu suka yi sauke tare da shaƙan daddaɗan iskar rugar tasu. Kowa ya bar gida, tabbas gida ya bar shi. Da sauri Ummi da Anti Juwairiya da Sara suka matso su, Mami ce a gaba, duk suna biye da ita a baya. Shek kuwa shine a gaba, ya Jafar da Afan da su Jamil da na biye da su. A cikin gidan kuwa Junaina ce riƙe da hannun ya Gidi tana ɗan tsalle-tsalle tare da cewa, "Yawa ya Gidi, mu je lambu ka ciro mini inibi mana." Gyara rukon da ya yi wa hannunta ya yi tare da cewa, "Ba Jinnu ya kawo miki wani ba, Junaidu ya kawo miki wani baɗazu?" Da sauri ta ce, "A'a, na ai na ajiye wasu Adda Shatu da Ummi na shi. In sun zo zan ba su." Juyowa ya ɗan kalle ta tare da cewa, "To ai ki je kawai ki ci abinki, su tun jiya da yamma Baffa ya sa na ciro musu komai." Daidai lokacin kuma suka iso ƙofar gida. Da sauri Junaina ta saki yatsan sa tare da cewa, "Oyoyo Ummi da na da Adda Shatu na." Ta yi magana tana nufar inda suke a guje. Da sauri Shatu ta buɗe mata hannu ta faɗa jikinta, runguma juna suka yi suna dariya. Gidi kuwa da sauri ya ce, "Kai maraba lale, sannun ku da zuwa." Ya ƙare magana yana isa gaban su Shek ɗin. Da sauri Baffa ya fito jin muryar Junaina na cewa, "Oyo Ummi na." Ai kuwa a cikin zauren ya kicibis da su Ummi cikin jin daɗi ya ce su su isa ciki mana. Kana ya wuce wurin su Shek ya yi musu jagora har barandar ƙofar ɗakin shi. Shatu kuwa kai tsaye ɗakin Ummi ta buɗe musu suka shiga. Ina amarya kuwa daɗi kamar ta haɗiye haƙorinta. Allah ya sani sun shaƙu da Ummi, ta yi kewarta ainun. Bayan sun zauna ne ta kalli Shatu tare da cewa, "Shatu, ta so ki zo ki kai wa su Shek ruwa." Da sauri ta ce, "To inna, to inna amarya." Kana ta bi bayanta. Turan sakar kabar da ke cike da furut dangin su ayaba, inibi, tufa, yazawa, gwaiba, mangwaro, dabino masu masifar sanyi kasancewar cikin tulu suka kwana, sai kuma ƙwaryar damammen fura da nono da zuma da fefayen kayan 'ya'yan da 'ya'yan itatuwa ta rufe ƙwaryar tana. Kana ta ɗauki ƙananan ƙorai da ludayin suma masu kyau ta riƙe, kana ta miƙe ta nufi ƙofar Baffa. Ita kuwa ina amarya ta ɗauki sauran ta nufi cikin ɗakin Ummi da shi. A hankali ta ratsa gefen Shek ta ajiye ƙwarya a tsakiyar su, kana a hankali ta ce, "Bismillah, ga ruwa." Murmushi mai yalwa Shek ya tare da cewa, "Mun gode." Jalal kuwa hannun shi yasa ya ɗan tsinko gefen nonon inibin, kana ya fara kaiwa bakin shi yana tsinka. Ido ya lumshe tare da cewa, "Wai ni kam Adda Shatu, kuna da fridge ne a garin nan?" Dariya suka yi gabaki ɗayan su. Baffa kuwa miƙewa ya fita yana cewa, "To bari in je nan kusa kafin ku sha ruwa." To suka ce sannan sanin ba zai zauna ba. Ita kuwa Shatu ruwa ta koma ta kawo musu cikin kwanon sha na asalin gargajiya, ajiyewa ta tana kallon Affan da yake limshe ido yana shan kindirman. Jamil kuwa ayaba yake ci, ya Jafar ma nonon yake sha na inibin, shi kuwa Shek dabinon yake ci. A hankali ya kalle ta tare da cewa, "Ni zan sha nona amma zumar bata ji min ba, a ƙaro min." Da sauri ta ce, "To," tare da miƙewa a natse ta shiga cikin ɗakin Baffa. Ido ya ɗan zuba mata lokacin da ta fito riƙe da akushi ta ajiye a gaban shi tana buɗewa. Da sauri ya ɗan jawo akushin ganin asalin farar zuma da sakarta. Yatsansa ya sa ya latso ya sa a baki.
Girar shi ɗaya ya ɗan ɗaga mata tare da cewa, ke fa baƙuwa ce, za ki shige musu har ɗaki? Da sauri ta ce, tab, baƙuwa kuma ni da gidanmu? Yana mai lasan zumar ya ce, gidanku na can masarautar Joda. Murmushi ta kana ta miƙe ta koma wurin su Ummi ɗin. Sosai suka sake ana ta hira da dariya, ga sanyin safiya, ga yanayin garin, ga farin ciki. Junaina kuwa tana rungume da Afrin tana ta kiciniya da ita. Ganin Inna Amarya ta koma kicin ya sa Shatu bin ta a baya. Inna Amarya, me kika dafa mana ne? Juyowa ta yi tana kallon ta bayan ta sauke tukunya, kana ta ce, tuwo ne miyar kase da man shanu sai dandarun zabbi. Da sauri ta matso tare da cewa, kai Inna Amarya, kin biya ni, dama na daɗe ban ci miyar kase ba. Gefenta ta zauna tare da jawo akushin dafe da ke gefenta, babba da ƙarami, dandarun ne a ciki sai tururi da ƙamshi yake zubawa. Da sauri ta rufe kana ta buɗe manyan da suka fi wannan tuwon ɗayan shinkafa ne, an yi mata asalin kwasan gargajiya, an lailaye saman shi da man shanu. Rufewa ta yi tana kallon Inna Amarya da ta buɗe tukunyar miyar da ta sauke. Murmushi ta yi tare da cewa, wannan miyar hadda ta gobe na. Murmushi ta tare da cewa, to Shatu, yanzu ɗauki tuwon da danderon ki kai musu, sai ki zo ki kai musu miyar. Da sauri ta ce to, ta ɗauka ta kai musu. Da ta dawo ta kai masu Ummi, kana ta zo da ta zauna tana kallon yadda take zuba miyar. Ƙwaryar da ke gefenta ta buɗe, nan ma tuwon ne da alamun nasu ya giɗi ne, gefe kuma kwanukan Baffa ne. Matsowa ce tana cewa, Inna Amarya, su Ummi duk ba su wani damu da nama. Ba su wani damu da nama, amma waɗancan kuraye ne irin Jalal da yayan shi sun fi son duk loma su tsakura da nama. Dariya Inna Amarya ta yi tare da cewa, to ki ce irin giɗi ne su. Dariya ta yi da sauri ta juyo jin ya giɗin nata da ke rungume da Afrin yana cewa, to in banda irin Shatuwa zai ƙi nama, ko sunan shi ma fa yana da daɗin ji. Murmushi ta yi tuno lokacin da ya ɗirka mata dundu a tsakiyar bayanta saboda ta hana a yanka tsuntsuwar bulleru wacce da Ummi ce aka yanka. Ita kam Inna Amarya namanta ta ƙara musu, ita ta ɗauki na su Ummi ta kai musu. Ita kuwa Shatu ta kai wa su Shek. Murmushi ta yi ganin tuni Jalal ya buɗe akushin danderun, yana ganin ta ya ce, yauwa Aishatu, a kawo mana tiran mana ko plate. Ta ce to. Kana ta je ta kawo musu turarruka guda biyu. Ajiyan zuciya Shek ya sauke tare da cewa, wai anya kuwa kun ci abincin safe? Da sauri Afan ya ce, ba mu ci ba. Murmushi ya Jafar ya tare da cewa, ko ma dai mun ci, ai yanzu hantsi ya dubi ludayi. Don haka Afan sa mana. Allah sarki, rayuwa mai daɗi ba girman kai, Shatu ta raya a ranta. Shi kuwa Shek dariya yayi, shi kuwa Afan ludayin duma ya sa ya zuba musu tuƙaƙƙen tuwon nan. Kana ya zuba musu miyar kesan da ya ji nama da kifi banda a saman tuwon. Jalal kifin banda a saman tuwon. Jalal kuwa ƙaramin tiran ya jawo, danderin ya juye a ciki fiye da rabi. Ita kam Shatu juyawa ta yi ta fita. Shi kuwa Shek ido ya zuba wa Afan, Jamil ya Jafar sun haɗa hannu cikin kwano ɗaya suna cin abinci cike da gamsuwa da shakuwa da ƙaunar juna. Haka nan ya ji wani irin daɗi. Jalal ne ya ɗan matso gaban shi da turan tare da cewa, ni dai Allah ya sani ba cin tuwo zan yi ba, amma Jabir mu ci danderon. Jamil ne ya ɗan kalle shi tare da cewa, manyan kuraye ba eh ɗin Jalal ya ce, kana suka ci gaba da ci suna hira. Ita kuwa Shatu bakin kicin ɗin ta koma gefen ya gidi ta zauna tare da sa hannunta cikin akushin abincin da yake cin. Kana ta kalli Junaina da ke gefen shi riƙe da Afrin ta ce, Junu, kai ta wurin Ummi ki zo mu ci mana. Kai ta jujjuya tare da cewa, ni na koshi, na ci da Ummi na a ɗaki. A hankali ta ɗan juyo ta kalli ƙofar ɗakin Baffa, jin Shek ya yi gyaran murya. Ido ya juya mata alamun me take yi. Cikin jin daɗi yanayin ta ce, ina cin abinci da ya giɗi na. Murmushi ya tare da juya kai. Shi kuwa ya giɗi dama ya kai wa abokan Jalal da ke can ƙofar gida zaune kan tabarma a gindin bishiya suna ci, su ma suna cin nasu. Haka dai suka ci suka sha suka yi hani'an. Kana su Shatu sana Shatu ta tattara komai ita da Junaina. Bayan sun gama ne Baffa ya dawo nan suka sake sabuwar gaisuwa, kana suka ci gaba da hira, sannan suka je suka yi sallah azahar a masallacin ƙofar gidan Ardabani. Kana suka dawo suka ci gaba da hira.
Shi ko Ba'ana yana fita ya kalli baban shi cikin zakuwa ya ce, "Baba, mata tana rugar bani, tabbas ta zo." Da sauri Bukar ya ce, "A'a Ba'ana, ban ji labari ba." Da sauri ya ce, "Ga nan zobe na ya nuna yana gaya mini, kana ce mini a'a." Shi kuma kawai sai kuma kawai ya juya ya nufi bakin garin inda ya san zai samu Barun. Yana zuwa ya ce, "Barun, taso mu je gidan Malam Liman, idan mun isa ni zan zagaya ta baya, kai kuma ka shiga ta ƙofar gida. Ina da tabbacin yau mata na nan kuma yau zan tafi da ita. Yanzu bari in kira su duro baki ɗayansu." Da sauri Baro ya ce to, kana suka yi maza suka nufi cikin garin. Shi kuwa Ba'ana ya kira duk sauran yaran shi suka biyo bayan shi. Ta bayan gidan suka zagaya, shi kuwa Barun ya shiga cikin gidan kai tsaye saboda sanin Shek na ciki kuma zai je ya bashi bayani ne. Yana shiga kuwa Shek ya fito shi da hannu, da sauri ya iso. Babba kam ido ya zuba musu jin Barun na yi wa Shek duk bayanin abin da Ba'ana yake shiryawa. Murmushi Shek ya yi tare da cewa, "Yanzu yana bayan gidan nan kenan?" Da sauri ya ce eh, da shi da sauran yaran. Da sauri Shek ya kalli Jalal tare da cewa, "Ka ga su Khalid su kula da duk wani da ke jikin gidan." To ya ce, kana ya kira su ya sanar musu. Nan take kuwa suka miƙe suka fara ɗan zirga-zirga. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.